Masu bibiyar wannan dandali na BBC Hausa Instagram, barkamu da almuru. Sunana Nasidi Adamu Yahaya. Kuma kamar yadda kuka ga sanarwa tun da sanyin safiyar yau, mun yi alkawarin cewa za mu gabatar muku da tattaunawa ta musamman da fitaccen tauraron fina-finan Kannywood ɗin nan, wato Zaharaddin Sani, wanda aka fi sani da Zaharaddin Sani Ona, mazaunin a Kaduna. Kuma da zarar mun same shi za mu haɗa ku da shi don mu tattauna a kan batu dama, musamman abubuwan da suka ta Kannywood ko kuma fina-finan Kannywood. Don haka, kamar yadda muka ce tun da farko, kun aiko mana tambayoyinku. Yanzu ma tare muke da wato shi Zaharaddin Sani kai tsaye, gashi mun same shi. Zaharaddin, barka da zuwa sashen Hausa na BBC a Instagram. Zaharaddin, kana jina? Barka da zuwa sashen Hausa na BBC. Da na'ura, amma muna tare da Zaharaddin Sani, kuma kamar yadda na ce za mu tattauna ne akan batutuwa da dama, musamman abubuwan da suka shafi a sana'ar sa ta wato wasan kwaikwayo na Kannywood. Zaharaddin Sani shine mutumin da za mu tattauna tare da shi, kuma wato fitacce ne a cikin taurari na fina-finan Kannywood. Tun da safe dai, kamar yadda muka sanar da ku cewa za mu yi tattaunawa da wannan jarumi, kuma da zarar mun same shi, mun dan same shi da ya dan sauka kaɗan, da haka amma da zarar ya komo kan layi za mu fara wannan tattaunawa. Yawa, kamar yanzu gashi muna samun sa. Zaharaddin, barka da zuwa sashen Hausa.
Barka ne, barka ne, ya gajiya?
Lafiya lau, mun dan same ka amma ka dan
Network, ka san da yake ƙasar tamu sai a hankali, network ne yake frustrating.
To, masha Allah. Barka da zuwa da sashen Hausa na BBC. Da farko, kamar yadda muka yi wa masu bibiyar wannan dandali na BBC Hausa bayani a Facebook, za mu tattauna tare da kai, kuma wannan tattaunawa ba wai a shafin Instagram ba ne kawai, har ma a shafinmu na Facebook mutane za su iya kallanta. Bari mu fara da takaitaccen tarihinka.
Eto, alhamdulillah, ni dai daga farko sunana Zaharaddin Sani kamar yadda kuka sani, sannan ni haifaffen garin Kaduna ne, da an haife ni a nan garin Kaduna, kuma a nan garin Kaduna nake zaune da ni da iyalina da kowa da kwana.
Masha Allah. Kamar an fi saninka a sana'ar yin fina-finai na Hausa wanda ake kira fina-finan Kannywood.
Kannywood.
Yaushe ka fara fina-finan Kannywood?
To gaskiya fim ɗina na fara na farko shine fim ɗin Makamashi. Na fara fim ɗina na farko 2003.
Wato 2003.
2003, shekara 17 yanzu kenan zuwa 16.
Wato kai ma za a iya cewa kamar tsohon hannu ne kenan.
Ah, ai mun ɗan daɗe a cikin sabga.
Haka, kamar menene ya baka sha'awa ka shiga Kannywood misali, ka shiga fina-finai?
Eh to gaskiya ni tuna da taso a rayuwata ma'abocin kallon fim ne ni. Kuma da na taso ina da sha'awar ni ma in ga na zama actor. Kuma cikin yardar Ubangiji da ikonsa ya sa har Allah ya kawo ni na zama, na zo na shigo na fara fim, na taho ta hannun Ali Nuhu. Ali Nuhu shine mai gidana, shi ya fara sani a fim, shi ya ɗauke ni, ya san iyayena da gidanmu da kowa sun san shi, ya san su. Don kusan lokacin da zan fara fim ba a yadda ba a familin mu. Ana ta rigima kaza kaza, fim ba sana'a ba ne, waye waye da sauransu. To amma ni har ga Allah na sa fim ni na ɗauke shi a matsayin sana'a ne. Shi sa har nake so in shiga, kuma da na shiga kuma alhamdulillahi I'm living well. Ina rayuwa ta ba wani abu da ke damuna da zan ce ko na yi regretting zama actor ko wani abu.
Ya zuwa yanzu, kamar tunda ka ce ka fara da Makamashi, ya zuwa yanzu kamar ka yi fim guda nawa misali?
Gaskiya fim ɗina suna da yawa, sai Akalla dai zan samu fim, ka san yanayin da muke yin fim mu ba irin foreign actors ba ne. Za a ga mutum a fim a shekara ya fim ɗaya. Ka gane? To akalla dai zan iya yin fim kamar za su kai irin kamar 50 ko 60 haka.
A cikin waɗannan fina-finai 60 haka, kamar wanne ne kai a gurinka misali ya fi burge ka misali?
Eh to, gaskiya a fina-finai na da na yi, fim da na fi so shine Daga Ni Sai Ke. Har gobe bana gajiya da kallon fim ɗin Daga Ni Sai Ke, wanda Malam Aminu Saira shi ya ba da umarnin wannan fim ɗin.
Da kace Daga Ni Sai Ke, zan iya tunawa na kalli fim ɗin nan na Daga Ni Sai Ke, kamar rawar da ka taka galibi a fim ɗin ta kasance ta mutum kamar mai cike da cece kuce, kamar me yake ba Hawa na'am.
Mara ji dai. Irin mutum mara ji, yaro sangartacce wanda iyayen suka sangarta shi.
Haka an dawo da kai ƙasashen waje.
Ne tatu a jikina, ne kitso.
Ka yi Tatu da da ka dawo ƙasashen waje an ɗaure ka kamar ka zama mahaukaci, kamar ka yi kamar mahaukaci da sauransu, kamar me ya ƙarfafa maka gwiwa ka karɓi wannan rawa misali?
Ne kitso, ne waye. To gaskiya ni gaskiya ina da bambanci da aktocinmu na Kannywood gaskiya, kuma ina da bambanci da mutane 'yan kallon fim, saboda ka san ko kai yanzu watakila in kana kallon fim zaka ga mutane sun fi son actor a fim. Ni kuma ina kallon fim na fi son boss, boss ya fi burge ni. To a lokacin da Aminu Saira ya zo ya bani script ɗin Daga Ni Sai Ke za mu yi, na karanta script na ga villain role ne, boss zan fito a fim ɗin, ina ma wata fyaɗe, in sa mata ciwon HIV, ina makaranta ban da na asi script ɗin nan, dan na ci best actor da fim ɗin. Ina da best actor da fim ɗin, is one of my best film wanda ko yanzu bana har ko yanzu na kunna shi zan iya zo na an kalle shi daga farko har ƙarshe. To ni ina son gaskiya in ga ina fitowa a boss a fim, sannan kuma ni kowane role ka sani a fim zan ma boss, burge ne ke a fim.
Haka. Kafin mu bar nan gurin, bari in dan yi tambihi ko kuma in yi maka wata tambaya. Galibi ka fi fitowa kamar yadda kace a wannan rawar da galibi kake fitowa a fitinanne mara ji haka da sauransu. Haka kamar a zahiri baka ji ne?
A to a iya acting din kenan ai. In mutum bai iya acting ba, bayan da za a yi yayi ma abu ka ɗauka ba halin shi ba ne. To in ka iya acting shine za ka yi abu a ɗauka ko halinka ne. Kamar Migambo, duk mutumin da aka ce Migambo za ka ce kai Migambo boss boss ne ba. To ka ga Migambo kowa ya san shi boss ne. Ko da ya fito a mutumin kirki a fim za a gani shi an fi so a gan shi a boss. To in ka iya acting shine za ka yi abu a dinga gani kamar halinka ne. Za a dinga gani kamar halinka ne, ai haka kake rayuwarka da sauransu da waye. To wasu yan kallon mu sukan ba sa fahimta abu su ɗauka cewa irin acting ne. Dan baran manta ba, akwai ran da na taɓa zuwa banki, ga banki zan yi wani transaction haka, sai ga wata tsohuwa haka ta shigo da jikokinta. Tsohuwan nan tana shigowa da jikokinta, tana ɗaga ido ta kalli ta ce, "La, ga wannan tsinan nan na." Na ce, "Tsinan ne?" Ta ce, sai jikokin suka ba ce mata, "Baba, fim ne fa." Ta ce, "Shi ne tsinan nan na wanda ya mai yarinyar nan fyaɗe. Tsinan nan ne da ya mai a gaba ɗaya banki kowa ya waigo yana kallon na."
To, masu bibiyar mu, kamar muna samun ƙalubale da wato network ɗin da mu, amma yake faɗa daga ɓangaren sa misali. Zaharaddin Sani, kamar mun ɗan akwai wasu kalamanka da ba mu ji ba saboda matsalar network. Ban san ka ɗan maimaita mana abubuwan da ka faɗa ba.
Yauwa, shine abin da nake faɗa ma shine akwai ranar na taɓa zuwa banki zan cire kuɗi, zan yi wani transaction ne haka a banki, sai ga wata mata nan ta shigo da jikokinta banki nan su biyu, namiji ɗaya da mace guda ɗaya. Ina tsaye kurin sai na ji an ce mun, "La, ga tsinan nan nan." Sai na ɗaga kai na ce, "Tsinan ne?" Kuma sai yaran suke ce mata, "Baba, la baba, ke fim ne fa, ba shi ba halin shi ba ne, ai fim ne, ba ji gashi ba nan, wallahi shine tsinan nan nan ne da ya ma wannan yarinyar fyaɗe, shine tsinan nan nan da ya ma wannan yarinyar fyaɗe ne." Ta dariya. To har yanzu muna zumunci da su kuma. Ta gane ta ɗauke ni yanzu a matsayin kamar jikan da muna
Allah sarki. Kamar ya kake ji? Ya kake ji Musamman idan
Ya nake ji?
Idan misali ka gamu da irin waɗannan mutanen kuma suka faɗa maka irin waɗannan kalamai haka da sauransu, ya kake ji?
Wallahi, wallahi daɗi nake ji sosai.
Haka.
Saboda me? Aikin da director ya sa ni na yi, na yi daidai.
Amma me yasa?
Abin da ya sa shine in baka iya acting ba, ba za ka iya yin abin da har za dan kallo zai da cewa halinka ba ne. Amma in ka iya acting shine dan kallo in kai abu zai da cewa eh, wannan da ganin shi mugu ne wannan. To ka iya acting kenan. To ka ji, shi yasa in na ga mutum ya ce min kaza ji daɗi, ashe na iya acting.
Haka. Kamar tun da kana magana da waɗannan nan rawa da kake taka, galibi wasu ko kuma masu harka irin taku, akwai kamar ƙwallon ƙafa ce, wasu sun fi so a haɗa su da wane ko wance da sauransu. Kai a ɓangaren ka, a su waye kake ganin kake fi jin daɗi idan aka haɗa ku a fim tare, namiji ko mace misali?
Ok, gaskiya ni akwai aktocin da da gaske ina son yin acting da su saboda ba sa acting da wasa. Musamman in suka gani na set. Ina son ne acting da su, kuma ko da yaushe nake fim da su ina jin daɗi. Ina jin daɗin acting da Ali Nuhu, ina jin daɗin acting da Adam A. Zango. Sannan a mata ina jin daɗin acting da Jamila na Gudu, ina jin daɗin acting da Rahama Sadau.
Kamar me yasa?
Saboda akwai wani abu da acting. In kana acting jikin mutumin da ya iya acting, yana sa ka kai ma ka fito da best ɗinka.
Haka.
In maybe abun kuka ne ko abun tashi hankali da waye, za ka ga yana yi kamar da gaske, kai ma za ka dage ka yi. Sai ka ga shi sa ina acting da musamman Adamu, ka gane? Da Adamu da Ali Nuhu inda nake, kaga ina acting da su saboda me? Na san cewa su sun kware a wannan ɓangaren. To in zan yi fim da Ali ko da Adamu, ina sa ne kamar da gaske nake yi kawai.
Kamar a baya ga sana'ar fim,
Eh.
kamar wace sana'a kake yi, wace sana'a ce misali kai take birge ka, wace kake iya taka rawa kamar ta fim haka a cikin ta?
An ban da fim, wani sana'a kuma nake so na yi in zan yi da fim?
Misali ko kake yi ko za ka yi yanzu banda fim, misali a ce wannan sana'a ka fi kwarewa a cikin ta misali.
Eh, to gaskiya ban da fim, ni dai sana'a da na fi ƙwarewa a cikinta shine tela ne. Na iya ɗinki.
Haka.
Tun ina yaro na iya ɗinki, kuma ni ɗinkin da na yi, kaga yanzu dai ba na ɗinki kwata-kwata. Ba na yi kwata-kwata, amma ina da shagunan ɗinki wa'inda ma ni ba ma zuwa ma nake ba, amma ni ita ce sana'ata. Saboda tun 1993 na fara koyon ɗinki, na yi 96 ma na yi, na ma iya ɗinki ne. 96 na zama professional tailor. I'm a professional tailor. Kaga yanzu ko ba me da ka iya sana'ar hannu, shi sa ake so koya koyi sana'ar hannu.
Haka.
Kuma abin da sa ni na koyi sana'ar hannu, ko lokacin da nake ɗinki ba na koyi sana'ar hannu ba ne ko da rashin ci ko rashin sha ko wani abu. Kurin sa ma kaina na yi ina so na koyi ɗinki, kuma na koya na iya. Kuma na daina ɗinki tun 2004. Na daina ɗinki.
Da kace kai ƙwararren tela ne, kamar tela ne na maza ko na mata ko duka misali?
Ina ɗinkin maza, ina ɗinkin mata, ni har suit na iya ɗinka.
Masha Allah. Bari mu ƙara dawowa batun fim. Kuma an turo mana tambayoyi tun da muka bayyana cewa za mu yi hira da kai da dama.
Na'am.
Na haka bari mu ansa wasu daga cikinsu kafin kuma mu ɗora a namu ɓangaren.
Okay.
Akwai Ahmed Abubakar daga shafinmu na Facebook wanda yake cewa me yasa kake fitowa a fim babu riga?
Eh to, me yasa nake gym? Sai ya tambaye ni me yasa nake gym. Duk mutumin da yake gym ka san yana son ya building jikin shi ne. Kuma ni ko na farko ba ni pattern ɗina ne. Na choosing ɗin shi ne saboda mai fans ina suna so. Ko show na je wata ƙasa ko wani gari zaka ji suna cewa muna so mu ga jikinka. Zan cire riga ba wannan ni na ɗauke shi a matsayin wani logo na ne. Kamar Salman Khan actor India ne. Kaga Salman Khan actor India ba za ka taɓa gani yayi fim daga farko har ƙarshe bai cire rigar shi ba. To haka ni ma nake. Wannan symbol ɗina ne, wannan logo na ne, wannan cire riga. Saboda ni kaɗai nake cire riga a aktocin Kannywood.
Haka, haka. Wata tambaya da mutane ke yi ita ce, Kai Zaharaddin Sani sunanka, a ina ka samu Ona?
To, Ona family name ɗinmu ne. Owner. Ka zan ake ce Owner, ka zan mutumin da yake owning abu kenan. To wannan nickname na mahaifina ne. Sunan shi Alhaji Sani Usaini. Amma abokanan sana'arsa da abokanansa suna ce mai Alhaji Sani Ona. Ba sa kiran wannan sunan. Suna ce mai Alhaji Sani Ona. To in ka zo Kaduna ka je cikin gari, ni dan cikin gari ne, haifaffen Gondrod. Ko yanzu ka zo Kaduna ka ce a nuna ma gidan Alhaji Sani Ona, za a kai ka gidanmu. Mu gidan ba ɓoyayye ba ne.
Haka. Kamar
Family name ɗinmu ne. Ko yanzu a Instagram mun kai sace, in ka sa Ona, Owner, za a ga family sun fito gaba ɗaya, za a gani da jikoki da tattaɓa kunnen gida, kowa yana using Ona ɗin.
Haka. Akwai wani abu da musamman masu bibiyar ka suke sanka da shi, shine kiwon kare. Menene ya baka sha'awar kamar kake kiwon kare misali?
Ok, to gaskiya wani script nake da shi, wani fim na rubuta. Ko matata da take zaune da ni a gida ba san dalilin abin da ya ta na siyo wannan karen na ajiye su ba, nake so na yi da shi. Fim na rubuta, kuma fim ɗin nan ana buƙatan kare a fim ɗin. Shine na je na siyo wannan karen. Da na tashi sai ban siya guda ɗaya ba saboda gudun matsala. Sai na siya guda uku, maza biyu mace ɗaya, saboda ko da ɗaya bai da lafiya sanda zan yi aiki na wani na da lafiya. Dukan sai na ba su training, na mai da su, na ba su training suka zama kamar mutane. Suna ko yanzu ka ce in kira ma shi ya zo nan, za a gan shi har nan kan kujera zai zo.
Haka.
Zan iya kiran shi, ina kiran shi Kaliya, zai zo. Ya na mai training kamar mutum, zai zo har nan inda nake zai zo. Umaira, kira mun Kaliya, buɗe ƙofa, Kaliya ya shigo. To kare na ne wannan, na yi shi ne saboda wani fim da zan yi.
Haka.
Saboda a koda yaushe yana da kyau in zaka yi fim ka dinga zuwa da sabon abu. To yanzu haka akwai wani fim na ne wanda ko trailer shi ban saka ba saboda issue din lockdown ɗin nan da ake yi.
Haka. Wato kulle da
Ina so ne wannan kulle da wannan lockdown din na coronavirus nan da ake, abin da yasa ban saki trailer na fim din ba kenan. Amma mun yi trailer, mun yi editing, mun gani, kuma alhamdulillah wannan fim din ya cika min burina, saboda akalla na kai shekara 5 zuwa 6 ina so ne wannan fim din, kuma fim din yana buƙatan kare, kuma karen sai ka mai da shi kamar mutum.
Kamar menene jigon fim ɗin?
Eh to, akan irin blackmail da ake yi ma mutane, manyan mutane masu hali, da kuma mutumin da zai ga mace kurin, da mutumin da zai ga mace kurin bai santa ba ya je yauwa, kamar damfara haka da sauransu.
Kamar damfara haka.
Wallahi to a dalilin abin da yasa na aka na yi fim din kenan, na samo karen. Ko yanzu zan iya nuna ma shi, za a gaishe, zan kira shi zai zuwa inda nake. Shi ba ruwan shi, is like a human, is like na train din shi ya zama kamar mutum.
Haka. Haka. Wato kamar baya ga wato baya ga fim kenan.
Kaliya, zo nan. Zo Kaliya. Kaliya.
Yawa masu bibiyar wannan dandali namu, kamar da kuka gani, muna tare da fitaccen tauraron fina-finan Kannywood, wato Zaharaddin Sani, kuma muna ta yi mashi tambayoyi ne daban-daban, musamman abubuwan da suka shafi fina-finansa da kuma abubuwan da yake bayan harkar fim.
Zo Kaliya, zo.
Amma kamar yadda ya ce yana da kare wanda dalilin don ya taka rawa a fim ne wato ya yi wannan karen.
Ga kare na nan.
Zaharaddin, mun ga wannan karen, kuma za mu so mu ga fim ɗin da shi karen ya fito. Amma kafin nan, wata tambaya da zan yi maka ita ce, mun san 'yan Kannywood suna taka rawa sosai, musamman baya ga harkar Kannywood, a siyasa. Kai a wace siyasa kake misali?
Eh. Eh to gaskiya ni a siyasa ta da nake shine siyasan san arewa. Ba PDP nake ba, ba APC nake ba, amma ni an san ni a PDP. Cikakken dan PDP ne ni, amma kaga kaman gwamnan garinmu Malam Nasir, amma yana burge ni, yana saboda yana aiki yadda ya kamata. Ya gyara mana garinmu, wanda na san cewa ko da ɗan takarar gwamnanmu na PDP ne, in shi ya ci gwamna ba lallai ba ne mana abin da muke ya gyara Kaduna kamar yadda Malam Nasiru yake gyara.
To amma gaskiya ni ina son arewa da 'yan arewa, saboda me? In ba arewa babu ni. Ni na tabbatar da haka.
Amma me kake nufi da son arewa misali?
Yawwa, alhamdulillah. Kaman ni fim nake yi, ita ce sana'a ta yanzu. In ne fim ɗin nan, ina zan kai shi? Ina da wani yare nake yin shi? Da Hausa. Ina ne arewa? Arewa Hausa ake ji. Ko ba haka ba? To duk abin da zai taba arewa kamar ya taba ni ne. Tunga da mukan yi fim mu siyar da, mukan siyar da quantity da yawa. Yanzu
Zaharaddin, kamar layinka ya ɗan taɓarɓare, za mu so ka ɗan ƙara faɗi abin da ka maimaita abin da ka faɗa mana.
Sakamakon yau Yau kana ji, bari in maimaita.
Eh, haka.
Abin da yasa nake son arewa, abin da yasa nake son arewa sosai da 'yan arewa, saboda ni ɗan arewa ne. Kuma sana'ata da nake yi sana'an mutane ne. Mutanen nan nawa kuma 'yan ina suke? 'Yan arewa ne. Su suka fi kallon fina-finanmu. Ko ba haka ba? To arewan nan tana da matsala. An kan lura za a kwanan nan an ɗan yi wani zanga-zangar lumana, har na fito na yi bidiyo na yi magana akan bisa za a kama wannan mutumin da ya zanga-zangar lumana, kuma Allah ya sa cikin ikonsa an sake shi ma. Ko ba haka ba? Saboda me? Yana arewa muke so mu, in ba arewa babu mu. Yanzu gashi nan harkar mu ta fim tana nema ta ma lallace, zan ce ba ma tana nema ta lallace ba. Sanin kanka ne, akwai mutane da yawa wanda da ka san su a masana'antar nan, su ne jagaba a masana'antar nan, amma yanzu ba sa iya ciro kuɗi su yi fim saboda taɓarɓarewa da sana'ar ta yi. Me ya taɓarɓarar da sana'ar nan shine rashin tsaro. Rashin tsaron na ina yake a Najeriya? A arewa. Ina in masu waƙa su Rarara da sauransu da suke ta waƙa a zaɓen arewa, su zo su yi waƙa, su zo su yi waƙa yanzu su ce arewa tana cikin matsala. Arewa na cikin matsala, a zo a taimaki arewa.
Amma baka ganin kamar yadda suke waƙar wasu kuma ɓangaren gwamnati da sauransu suna cewa suna ɗaukar matakai na shawo kan matsalar?
Eh to, kamar da ɓangaren gwamnati take ƙoƙarin shawo matakai kan wannan matsalar, eh to, kamar kwanan nan na ga shugaban kasa Muhammadu Buhari ya yi magana akan service chiefs ɗin nan. After zanga-zangan nan da aka yi kenan, da aka kama hafsoshin soja da na 'yan sanda da sauransu da gaba ɗayansu dai.
Wato hafsoshin soja.
Ya yi magana, kaga ai kaga ku na gani kun rubuta ma na karanta. Ya yi magana akan ba sa yin abu mai kyau su gyara. Ko ba haka ba? Amma ba bai yi magana ba sai bayan da Sharu Nastura Ashir Sharif, Sharu Sharifan Allah ya fito ya haɗa wannan, ya zo ya fito akan a zanga-zangar lumana aka saboda mai arewa tana cikin matsala. Abinda wasu suke manta a cikin yan fim shine suke za wasu za su ce ai ni dan PDP ne nake shishigewa nake meye kaza kaza. A'a, ba inda arewa na zaman lafiya, inda a ce arewa na zaman lafiya, inda arewa na zaman lafiya da masana'antar yanzu ta fi bunƙasa fiye da yadda ake
A layin naka ya Zaharaddin Sani, muna ɗan fuskantar 'yar matsala, amma kafin ka ci gaba, ka fito da matsaloli musamman da kake cewa a arewacin Najeriya rashin tsaro da sauransu. Wani abu
rashin tsaro.
da nake so kai tsokaci a kai musamman shine yadda batun fyaɗe yake yawaita yanzu, kuma kai ma da kanka ka ce ka taka rawa a fina-finai na yadda yake fito da illar fyaɗe da sauransu. Kamar me za ka ce, ya kake ji idan ka samu irin waɗannan rahotanni na yawaitar fyaɗe a arewacin Najeriya ko ma Najeriya baki ɗaya haka?
Dole hankali na ya tashi mana. Dole ne hankali na ya tashi saboda ai yanayin harkan fyaɗe da ake ɗin nan da waye, kaga ai mutanen mu sun fito sun ɗan yi abubuwa akan abin da ya shafi fyaɗe da sauransu da waye. Abu ne na tashi hankali da ka gani ina da yara na huɗu, mata uku, namiji ɗaya. Kuma wannan abin ya zama dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ni babban abin da ya fi damuna ba fyaɗe ba ne. Tsakani da Allah barin gaya ma. Ni abin da ya fi damuna shine za a shigo gidan, za a zo a same ku a ƙauye, a matarka fyaɗe a gabanka, a ma'yarka fyaɗe a gabanka, sannan a kashe mutane, a kwasu na kwasa a tafi da su. To wannan ya fi fyaɗe. Kaga fyaɗe laifi ɗaya ne. Shi ko wannan za su zo su ɗauki rai, rai in aka kashe ka an kashe ka kenan, ba za ka dawo duniya ba.
In aka harbe ka, aka shigo ƙauyen ku aka harbe ku, kun tafi lahira kenan, ba za ku dawo ba. Fyaɗe kuwa za a iya manta da shi. To wannan ko suna haɗa su yi fyaɗen, su yi fyaɗe, su saci dukiya, su kuma ɗauki ran ɗan adam. To shine rashin tsaro. Kaga wayannan abubuwan guda uku su suke damun arewa. In wayannan abubuwan guda uku suna arewa, to masana'antar fim ta lalace. Masana'antar fim ba za ta taɓa ci gaba ba in dai wayannan abubuwan suna arewa. A yi fyaɗe, a sace mutum, a kwashe dukiya, a kuma kashe mutum. In dai wayannan abubuwan suna arewacin Najeriya, to harkar fim ba za ta taɓa yin kyau ba.
To Zahraddeen Sani, mun gode sosai. A bari mu kare maka wata tambaya wacce aka aiko mana. Kamar masu bibiyan mu, wani na tambaye cewa menene abin da baka so a yi maka misali?
Ni abin da bana so a min ƙarya. Ƙarya ce bana so. Shine babban abin da bana
Me kuma kake so a yi maka misali?
Abin da nake so a yi min shine duk mu'amalar da zan yi da mutum, kowane irin mutum ne, ya zama da cewa yana da gaskiya.
Daga ƙarshe kuma, menene babban burinka a rayuwa? Ban sani ba ko kana ji na a Zahraddeen Sani. Tambayar da na yi maka ita ce, kamar menene babban burinka a rayuwa? BBC Hausa Instagram da BBC Hausa Facebook. Wato Zahraddeen Sani ne muka yi tattaunawa ta musamman da shi a tsawon minti 30 da suka gabata. Kuma kamar yadda kuka gani, mun tattauna kan batutuwa da dama. Ko da yake muna ba ku haƙuri kan taɓarɓarewar wani lokaci na intanet da muke fama da shi daga ɓangarensa. A nan muka kawo ƙarshen wannan hira ta musamman. Sai ku tara da mu a nan gaba domin kawo muku wani fitaccen jarumi ko jaruma ko taurari na fina-finai da ma sauran masu ruwa da tsaki na harkokin rayuwa. Sunana Nasidi Adamu nake muku fatan a huta lafiya a madadin Umar Rayyan da kuma Abdulsalam, abokin aiki na kenan. A huta lafiya.